Sakin Wawa, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Tana fita Shamsu mai wanki da guga ya kawo kayan Abba. Ganin Mati tsaye yana sambatu shi kaɗai, ya tsaya ya ce, "Lafiya kuwa mai gadi?" Mati ya ce, "Lafiya lau. Shamsu, har ka gama? Sannu da aiki. Yauwa, Hajiya na ciki?" Shamsu ya faɗa yana yin gaba. Mati ya ce, "Eh, tana nan." Bayan ya kai kayan, ya dawo wajen Mati ya ce, "Ni kuwa Mati, wannan 'yar bebin fa?" Mati ya ce, "Kamila?" Shamsu ya ɗaga kai. Mati ya ce, "Shegen taurin kai ne da ita. Yanda ka san gidan ubanta, bayan aiki aka ɗauko ta ta yi, amma ko magana yarinyar nan ba ta son yi min." Shamsu ya fashe da dariya ya ce, "Haba Mati, kai ma ka so kanka. Kalle ka fa, ko wanka ba ka iya ba. Ni dai wallahi ina ciki, zan gwada sa'ata ko zan dace." Mati ya ce, "Me? To ni nake son ta malam, don da gani yarinyar ta tara kayan marmari." Shamsu ya sa dariya suna tafawa ya ce, "Ashe ka fahimta, ni dai zan fara kafa gwamnati na a wajenta." Nan suka yi ta faman hauka. Kamila na shiga gidan kaka, ta ga uwa na shara. Gaisawa suka yi cikin sakin fuska. Uwa ta ce, "Na hana ki fito da gashi haka, amma kin ƙi ji Kamila. Kin zama budurwa fa, kuma nan ba rigarku ba ne." Kamila ta ce, "Kai Baba uwa, nan kawai zan zo fa, kuma ai ba mutane a layin." Uwa ta ce, "Ai shi kenan, lauya." Dariya Kamila ta yi ta shige ciki. "Assalamu alaikum," ta yi sallama. Kaka da ba azumi take ba, ta amsa ciki-ciki, tana ɓata fuska. "Ajiye a nan, ba sai kin ƙaraso ba." Turus Kamila ta tsaya, idon tana cika da hawaye. "Ni kam ya kamata a samo min maganin mayu. Kuraye, ai dodanni ne, ni babu wani kyau da zai ruɗa ni Alƙur'an." Hawaye ne ya zubo mata. Kausar ta ce, "Allah sarki, kai kaka, Kamila tana da kirki, ita ba kura ba ce ba. Za ki min shiru ko sai na bige ki? Ta kama ɗan maraya, ke ma kenan ta kama ki ko?" Ajiye flask ɗin Kamila ta yi, ta juya da gudu tana kuka. Kai kawai uwa take girgizawa, don ta san a rina, ta rasa wanda ya ce wa kaka Kamila kura ce. Da gudu ta tura ƙofar ta shiga. Mati da Shamsu suka bi ta da kallo. Mati ya ce, "Ni na san a rina, in dai ba za ki fita harkan kaka ba. Don su masu arziki ba sosai suka fiye son talaka ya raɓe su ba." Shamsu ya ce, "Allah sarki, har ta bani tausayi." Kamal na waya yana sanar da Abba an turo masa saƙon samun aiki a kamfanin Dangote na fulawa. Usman kuma ya samu a na siminti da ke Lagos, Kamal a nan Kano ya samu. Bata san da mutum ba. Ya miƙe ƙafa a kan center table yana sauraron yadda Abba yake murna. Ji ya yi an yi ciki da ƙafarsa, cikin rashin sani ta faɗo jikinsa. Baki ta buɗe za ta kurma ihu. Tas ya ɗauke ta da lafiyayyen mari. Cikin mugunta ya hankaɗe ta ta faɗi ƙasa. Take kanta ya bugu da gilas, ihu ta kurma, gami da jin wani azababben zafi a goshinta. Take jini ya fara zuba. A guje Umma ta fito, ganin Kamila a kwance tana kuka, ƙafarta da goshinta. Ganin jinin da ke zuba kamar an kunna famfo ya tayar mata da hankali. Garin yaya haka ta faru? Kamal, maza ɗauko key mu tafi asibiti. Da sauri ya juyo zai yi magana, Usman ya shigo. "Inna lillahi, me ya same ta haka? Umma, mu tafi asibiti." A ruɗe yake faɗa, ganin yadda jini ke fita tana ta kuka. Shigewa Kamal ya yi don ko a jikinsa. Umma da ta ruɗe, hijab ɗinta ta ɗauko a baibai ta sa. Kama Kamila ta yi, Usman ya ɗauki key ɗin Kamal, wanda ya bar shi a kan center table ɗin. Asibiti suka nufa, cikin hanzari aka karɓe su. Dressing ɗin goshin aka yi mata, sai kuka take, har aka sha ruwa, Umma da Usman suna can. Ƙafarta aka duba, buguwa ce kawai ta yi. Sai da suka ga Kamila ta samu bacci, sannan hankalinsu ya kwanta.
Mati ne yake sanarwa da Abba tsautsayin da ya faru. Yana niyyar kiran Umma, kiran Usman ya shigo. Umma ce take sanar da Abba suna asibiti. Shi ma duk hankalinsa bai kwanta ba. A gaggauce ya sha ruwa tare da su Mubarak da Kausar. Duk sun yi jigum-jigum da su. Sun saba da Kamila sosai. Bayan sun sha ruwa, Kamal ya ce, "Abba, ranar Monday za mu je interview Abuja." Abba ya ce, "Bari idan na dawo ma yi maganar, yanzu asibiti zan je." Da sauri Mubarak da Kausar suka miƙe. "Abba, zan bi ka don Allah." A tare suka faɗa. Abba ya ce, "Ku zo mu tafi. Duk da na ji Usman ya ce anjima za su taho." Ko bi ta kan Kamal ba su yi ba. Suka fice. Oh shit! Akan wannan yarinyar Abba ya ƙi saurara ta? Tabbas mayya ce wallahi. Mayya ce, kaka ta yi gaskiya. Huci yake, ya fara sintiri a falo yana jin ina ma mutuwa ta yi kowa ya huta. Kamar wanda aka tsikara ya fito ya shiga gate ɗin kaka, tamkar mahaukaci. Uwa na sallah, kaka na lazumi, ya faɗo babu sallama. Kaka ta kwashe su Abba, Usman, Umma, Kausar da Mubarak duk suna wajenta. Yar da carbin kaka ta yi ta ce, "Wane ne? Me suka yi?" Kamal ya ce, "Mayya. Na shiga uku, shi kenan ta cinye su." Sai ta sa kuka tana faɗin, "Mu je mu ma ta cinye mu kawai." Ta nufi hanyar barin falon. Uwa ta ce, "Wai me ke faruwa ne Modibbo?" Kamal ya ce, "Faɗuwa ta yi, shi ne duk suka tafi wajenta asibiti. Ta kama kurwarsu gaba ɗaya." Jin hakan ya sa kaka sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kai Modibbo, ba ka ji yanda na ji ba. Shi Muhammadu ma, meye na kai ta asibiti? Mun samu aiki, amma babu wanda ya saurare ni," cewar Kamal. Kaka ta ƙara ƙuluwa, sai ta hau rarrashin Kamal tana faɗin, za su san yadda za su yi su kori Kamila daga gidan. Don tabbas Kamila ta gama da su. Har ƙarfe 10 na dare suna asibitin. Daga Umma har Usman babu wanda ya ci wani abu illa dabino da ruwa har wannan lokaci. Farkawa Kamila ta yi, ganin su Abba da Usman, ga Kausar ta kama hannunta tana murzawa. Umma ta zabga tagumi. Usman yana tsaye, haka ma Mubarak. Yanda ta gansu sai ta sa kuka. Tana ganin ita ma yanzu ta sami gata. Manyan mutane duk sun shiga damuwa akan ciwonta, duk da babu abin da suka haɗa. Umma ta tashi da hanzari tana tambayar ta, ina ne ke mata ciwo? Wajen da aka yi mata ɗinki ta nuna. Sai sannu suke mata. Doctor ne ya shigo ya rubuta magani ya ba su, yana faɗin, "Allah ya ba ta lafiya." Usman da su Kausar ne a motar Kamal. Umma da Kamila suka shiga ta Abba, suka yi gida. Usman na shiga gida, kaka da haushi da faɗan me ya kai shi wajen ta tare shi. Ganin Kamal kwance yana danna waya, ya san shi ya faɗi abin da ya harzuƙa kaka. Uwa ta kawo garwashi, wanda kaka ta sa sai ta kunna mata. Tsakin kuka da ta dargaje ta ɗauko, tana faɗin, "Yau za a yi ta ta ƙare, yanzu zan kore ta." Ta ɗauki kasko, ta fice. A daren, Usman ya bi ta yana faɗin, "Me za ta yi haka?" Kamal kuwa ya yi fushi a nan zai kwana, shi ya sa bai bi kaka ba. Uwa ma ta bi su. Kamila na shan tea da kaza, ga magungunanta a gaban Umma tana faɗin, "Ki shanye ki bani kwaf ɗin, don magungunan nan suna da ƙarfi." "Tana ina? Ke dai baki da halacci. Me yasa ba za ki tafi ba? To yau sai kin bar gidan nan." Kamila ta kalli kaka, idanunta sun yi ja, blue ɗin ƙwayar idonta ta yi wani irin colour, tamkar na damisa. Ta yunƙura za ta tashi, don kanta ciwo yake sosai. Ganin hakan ya sa jikin kaka ya hau rawa. Tana ajiye garwashin da robar kukar da ta haɗa da ta dargaje. Ta ce, "Allah ya baki haƙuri. Ba ni na ce miki mayya ba, Modibbo ne ya faɗa. Ki yi wa Allah kar ki cinye ni." Usman ya kwashe da dariya, ganin yadda jikin kaka yake rawa. Kamila ta kafe ta da ido, tamkar wanda za ta tayar da aljanu. Umma ta sunkuyar da kai tana dariya, haka ma uwa.
Ni ba mayya ba ce, ku maida ni Bellel kafin Madubba ya kashe ni. Sai ta fashe da kuka. Jin haka Umma ta ce, "Me ya yi miki?" Ta ce, "Ban san yana wajen ba, na buge shi, shi ne ya tura ni." Take kaka ta hau zagin Madubbo, tana faɗin ita da shi ne. Sai ta hau lallaɓa Kamila, zuciyarta na bugawa, don bata gama sakin jikinta ba. Sai kusan 1 na dare, kaka da Usman suka koma gida. Uwa kuwa, tunda ta ga jikin Kamila da sauƙi, ta yi tafiyarta. Tun daga lokacin kaka ta daina zagin Kamila. Sannu a hankali ta fahimci Kamila ba ta da wani aibu. Dalilin haka har faɗa suka yi da Kamal, ko gidan yanzu baya shiga sosai. Bayan wata 3, Usman ne zaune a kan plastic chair yana jiran Kamila, wacce ya yi mata text don ta fito. Sanye take da abaya yellow, tana ɗauke da wayarta ƙirar Samsung Galaxy, wacce Umma ta sa aka bata don kiranta idan bata nan. Mati da yake zaune ya kafa ya tsare. Ba tun yanzu ba yake kula da takun Usman, gani yake son Kamila shi ma yake yi. Hakan ya sa Mati baya son ganin Usman ya shigo. Ta bayansa ta fito, ta lallaɓo a hankali ta razana shi. A firgice ya juyo. Kamila ta sa dariya tana nuna shi, ganin yadda ya tsorata. 1-0, zan rama ne 'yar Fulani, ya faɗa yana tura mata ɗayan chair ɗin ya ce, "Have a seat." Kamila ta zauna. Ganinta yake tamkar ba ita ba. Skin ɗinta ta yi fresh, ta ƙara girma sosai. Bai taɓa sanin za ta yi ƙiba ba. Ta zama 'yar lukuta da ita. Watannin da ya yi baya gari ta sauya masa sosai. Ga wayewa da ta samu. "Ya Usman," ta faɗa tana hura masa iska a idonsa, ganin yadda ya shagala da kallonta. Dawowa ya yi daga dogon tunanin da yake, yana sauke ajiyar zuciya. "Astaghfirullah," ya faɗa a hankali. Kamila ta yi kalar tausayi gami da langaɓar da kai ta ce, "Me yake damun ka ne?" Murmushi ya yi ya ce, "Iye, ashe dai Abba ya daina asarar school fees." Murmushi ta yi tana wasa da yatsanta. Gyaran murya ya yi ya ce, "Kamila." A hankali ta ɗago tana amsawa. "Na'am." Usman ya ce, "Kin san dai yadda komai ya kasance, kuma kin san darajar aure. Dan yanzu ke ba wai yarinya ba ce ba. Kuma kin san abin da yake daidai, kuma kin san akasin hakan. Ni da ke da kuma Kamal." To masu sauraro.